Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda za a yi ka kirkiri special logo, wato a channel ɗinka, wanda za ka ɗora a channel ɗinka. So domin kasancewa da wannan bidiyo, kada ku manta ku biyo ni cikin bidiyon. Sannan kuma ina da tunatar da ku, kada ku manta da yi wa wannan channel alaman subscribe, kana kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku zaɓi all. Hakan zai taimaka matuƙa domin idan mun ɗora bidiyo ya dinga samun ku kai tsaye. Sannan kuma kada ku manta da yi wa wannan bidiyon alaman like. Hakan zai taimaka a tuttura bidiyon nan ga 'yan uwa da abokanan arziki, kowa da kowa ya kalla ya amfana. So mu je mu fara bidiyon. Wannan aiki kamar haka, za mu shiga cikin wannan application ɗin. So idan har bidiyon zai ɗan ɗauki lokaci, zan ɗan yi mana skipping ɗin shi saboda yanayi. So bana so bidiyon ya ɗauki lokaci. So abu dai na farko da za ka yi, idan har wannan faɗin shi a square ya yi maka, za ka iya barin sa a square. So idan kuma bai yi maka ba, so kamar ni yanzu zan canja, zan dawo da shi thumbnail. So zan bar shi a haka, na rage faɗin yin tsayin shi kenan da faɗin sa. So tsayin shi, na rage tsayin shi ta sama. So kamar da ke gani, zan taɓa alaman A daga nan. Idan na taɓa alaman A, zan yi deleting ɗin wannan rubutu. So daga nan da kai tsaye zan nemi wato na koma baya, na zaɓi idan har akwai buƙatuwar abun da nake so in zaɓa a background ɗin nan, wannan abun da kuke gani. So zan zo ni nan gurin inda aka rubuta from gallery, zan ɗauka daga nan. Idan kuma image ne, daga nan zan ɗauka. So in kuma color ne, so zan yi amfani da dukkan wani wanda nake buƙata daga nan. So misali zan yi amfani da wannan color. Misali bari in duba color ko kuma bari in gani. So a misali muƙaddara zan yi amfani da baƙi. Alal misali zan yi amfani da baƙi, to zan bar shi a baƙi. Idan na ɗauki baƙi, zan dawo nan. So zan taɓa alaman plus ɗin nan. Da zarar na taɓa alaman plus ɗin nan, zai bani daman in ƙirƙiri wato rubutu kamar yadda yake a baya. So zan taɓa shi, zan ƙirƙiri rubutu. So abin da zan yi a misali, so a misali zan wato ƙara masa girma. So zan yi amfani da yatsa domin wajen ƙara masa girma. So daga nan zan je ne in ɗan ja gefe kaɗan. So a yayin da na ja gefe, zan nemo wannan guri. So kamar yadda kuke gani, zan nemi wato a rubutu wanda ya mini, wanda nake so na wato ainihin yi amfani da shi a kan wannan abu. So misali yanzu idan a ce wannan ya mini, zan iya amfani da shi. So bari dai in canja. So wannan ma bai yi min ba. Zan ɗauki wanda ya yi min ne. So za ka zaɓi wanda ya yi maka. So dukkan irin wani logo da kake buƙata ka haɗa, za ka iya amfani da shi domin ka haɗa. So a wannan ya yi mini. So kamar da kuke gani, wannan ya yi min. So zan yi amfani da wannan domin gudanar da aikin nawa kamar yadda kuke gani a daga nan. So kamar yadda kuke gani, daga nan zan taɓa shi kamar haka, zan yi copy. Daga nan zan yi copy, gashi nan sun zama guda biyu. So zan taɓa shi, zan canja, zan saka alaman wato R, wato zan canja masa girma. So daga nan kamar yadda kuke gani, zan saita shi a nan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da nake so na yi. Daga nan haka za ku ga cewar shi ya zauna a haka. So zan yi amfani da ɗan yatsa na domin in wato saka su a ka tabbatar da cewa dai ka saita shi ya yi maka yanda kake buƙata. So idan ka saita shi ya maka yanda kake buƙata, so kamar haka. So bayan ka tabbatar ka saita shi, so akwai buƙatuwar ka taɓa wannan guri. Yayin da ka taɓa wannan guri, zai baka zaɓin ka haɗe su gaba ɗaya su zama abu ɗaya, yanda ko sun yi motsi a duka a tare za su yi motsi. Za ka taɓa alaman nan. So da zaran ka taɓa, za ka danna alaman OK. So yanzu kasancewar sun haɗe guri ɗaya, za ku kalla ko an taɓa su tare suke tafiya. So kamar da kuke gani, daga nan zan yi amfani da ɗan yatsa na. So zan yi amfani da ɗan yatsa na. Daga nan zan dawo in nemo shape. So zan nemi shapes. So kamar da kuke gani, zan maida shi a round. So na yi amfani na maida shi a round kamar da kuke gani haka. Kamar yadda kuke gani.
Wannan abu na farko, wannan da kuke gani, zan maida shi gaba ɗaya baya, zan maida shi baya gaba ɗaya. So alaman na cire shi. Sannan zan dawo wannan na ƙasa, zan jawo shi haka. So a yayin da na jawo shi haka, so za ku kalla ya ba da kala a baki. So idan kana da buƙatar canja kala, za ka iya amfani da kalan da kake buƙata domin ka canja masa kala. So duk wani kalan da kake buƙata ka canja masa, a daga nan za ka iya canjawa. So a ni zan bar shi a wannan kala da yake kama da fari. So bari in bar shi a haka. So kamar da kuke gani, na bar shi a wannan kala da yake kama da fari, duk da cewar dai bai shiga fari ba. So amma na bar shi a haka. Yauwa, yayin da muka samu damar saita wannan rubutu, za mu taɓa shi kamar haka, za mu sa shi a key saboda ko da tsautsayi ya sa mu taɓa shi. So kamar da kuke gani, daga nan mun samu damar wato haɗa shi. So daga nan ƙasa kuma za mu yi amfani da wannan dama domin mu wato ainihin ƙara yin rubutu a again. So daga nan za mu yi amfani da wannan damar, za mu sake yin rubutu a nan gurin kamar yadda kuke gani. Daga nan za mu rubuta kamar haka. So da zarar mun rubuta shi kamar haka, zai ba mu damar wato ɗan rage shi. So da zarar mun rage shi, za mu ƙara komawa mu ƙara kwantar da shi kamar yadda muka kwantar da wannan ɗayan. To kamar yadda kuke gani, zai ba mu dama ne shi ma mu sake wato kwantar da shi. Kamar yadda kuke gani, da zaran ya ba mu dama, so za mu in muka saita shi kamar haka. Bari mu yi amfani da wato shape domin mu yi design ɗin. So kamar yadda kuke gani, mun ƙirƙiri wani shape. So misali wannan shape ɗin, so za mu yi amfani da shi domin mu ɗauko alaman star. So za mu yi amfani da shi wajen rage star ɗin ya koma a ƙarami saboda Mu saka shi a gurin. So kamar da kuke gani, a yayin da kake bukatan ka samo wani kala ka saka ko kuma wani abu makamancin haka, so a yayin da ka taba, yanzu misali bari muku misali da nasta, yayin da ka taba, idan kana bukatan kala, so zaka jawo gefe kamar yadda kuke gani. Daga nan gurin akwai kala. Idan kun duba daga nan gurin, zai baka dama ka taba wannan gurin da aka rubuta a text ɗin nan. Zaka taba shi kamar haka, zai baka dama ka samo kalan da kake buƙata ka saka shi a gurin. A misali zan maka, so zai baka dama ka zaɓi kala daga nan gurin. Yanzu misali in ɗauki wannan, ya buɗe mini wato wannan haka. So misali yanzu ya buɗe min wannan, in ɗauki nan gurin. A misali yanzu in ɗauke shi a haka. So bayan na ɗauke shi a haka, so zan yi misali ne a shi. Bayan ya buɗe min a haka, so sai in je in nemo wani kala da zan saka a gurin rubutun nan, ko kuma in nemo wani abu da zan maida shi wannan a gurin. So misali bari mu gani. A alal misali, so misali in ɗauki wannan. So misali na ɗauki wannan kalan. So da zarar na ɗauki wannan kalan, za ku ga cewar ya ɗan yi match. So idan ina buƙata kuma zan bar wannan a farinsa, idan kuma bana buƙata to zan iya ƙara maida shi ya canja wani kala. So kamar da kuke gani, daga nan zan ɗauki wannan a Mr ɗin nan, alaman M da kuma R ɗin nan, zan ɗauke shi kamar yadda yake a nan. So da zarar na ɗauke shi, so zai bani dama shi ma idan ina buƙatan canja masa kala ko wani abu makamancin haka, so zai bani daman da zan canja masa kala. So daga nan gurin bari nemo kalan da zan saka masa. Bari nemo kala wanda zan saka ma shi wancan gurin kenan. Bari in nemi kala. A misali muƙaddara na ɗauki wannan kala daga nan haka. A misali na ɗauki wannan kala. Ok, so za ku ga cewar rubutun ma na canja kala. I'm sorry, ku ɗan gafarce ni. So bari in deleting ɗin wannan ɗin. So bari in saka wa rubutun wato alaman kwaɗo, ko kuma in ce alamar rufewa kenan. Yawwa, so alaman na rufe shi. To zan buɗe wannan. So daga nan shine zai bani daman da zan wato, ok, ku gafarce ni, kasancewar na wato na riga na haɗa rubutun da Mister da kuma wancan sun zama guda abu guda ɗaya. So shine za ku kalla zai da na wato ainihin canja kalan, so ya tafi gaba ɗaya shi ma ya canju. So a gafarce ni kasancewar na ɗan yi mantuwa. So amma bari in yi in haɗa raba su. Kamar yadda kuke a nan, kamar yadda kuke gani a nan, zai bani dama shi ma wannan in wato saka masa kala. To da zarar na saka masa kalan da nake buƙata, daga nan zan je na nemi kala wanda nake buƙata in saka masa. Muƙaddara bari in nemi kala. Misali in saka masa wannan kala, ko kuma in samu wani kala da nake buƙata in saka a nan gurin, ko kuma wani abu makamancin haka. So muƙaddara wannan kala yayi, ko kuma idan bai maka ba za ka sake shiga ka canja wani kala daban wanda kake buƙata, wanda kake so kake gani kuma zai fi dacewa da shi wato abun da ka yi ɗin nan. So yayin da ka ɗauki kalan da kake buƙata ka saka, so zai baka daman da ka zo kanan gefen. Idan ka zo nan, yayin da ka zo nan gurin, zai baka daman da ka matse background ɗinka kamar yadda yake a nan, ko kuma ka canja, ko kuma ka ɗan haɗa shi dai. So zai baka dai daman da zaka wato a saka dukkan wani abu da kake buƙata.
A shi nan gurin kenan. So yayin da ya baka dama ka saka wannan abubuwan daga nan, so idan har wannan ya maka, so zaka bar shi. Idan bai maka ba, so zaka cire shi. A haka shi ma ɗayan, so zaka iya shiga nan domin ka ƙara wa gurin haske. So yayin da ka ƙara masa haske, zaka iya zaɓen kala a guri, kalan da ya maka shi zaka iya amfani da shi, kamar da kuke gani daga nan. So ta wannan hanyar ne dai, yan uwa, zaka iya yin amfani da wannan application ɗin domin cimma muradinka na wato ainihin haɗa abin da kake so, irin wato shigen irin wannan abu. So duk irin wani abun da ya maka, wanda ka ga wannan abun ya maka, ko kuma in ce wannan hanya kake buƙata ka haɗa irin application, irin wato ainihin logo mai kyau irin wannan, so za ka iya amfani da wannan domin ka gwada, ka jarraba, ka gani. Idan ya yi maka, so sai ka yi wannan. So ta wannan hanyar muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. A nan bidiyon zai dasa aya. Kada ku manta kuma ku yi mana sharing, sannan ku ajiye comment ɗinku a wato comment section.